Tattauna akai shine mutuwar shahararren daraktan fina-finan Hausa wanda ake kira da suna wato Nura Mustapha. Duk da yake ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, sai a yau na sami wato ko sunansa da hotonsa kamar da rahotanni suka nuna. Abin da ya kai ni ga zami magana a kansa shine alaƙarsa da addinin Musulunci hatta a cikin fim da kuma zahiri, da yanda ake ganin a kaf ɗin tarihin masana'antar ta fina-finai ba a taɓa samun wanda ya shirya fim ba kuma ya ba wa addini kaso mafi tsoka a cikin fim ɗin irinsa. Duk da yake kamar da na sha gaya muku a baya, ni a fatawa ta abin da na gamsu da shi kuma malamanmu suke a kai, fina-finai ba su halatta ba irin waɗannan da ake yi. Duk da yake a wata zantawa da aka yi da shi a baya sun saka inda yake bayyana cewa shi fim kamar kwalba ne, duk abin da aka zuba zai zauna a ciki. Wannan gabar za mu yi magana akan ta insha Allahu ta'ala. Babu shakka mutuwar wannan bawan Allah a cikinta akwai darasi idan muka alakanta da mutuwar shahararren yar TikTok wacce muka kawo muku a jiya, domin akwai abubuwan da suka faru wanda na ga ya kamata a ce mun faɗakar a kansu. Amma kafin mu tsindama cikin shirin, kamar yadda muka sanar da ku, muna cikin tsakiyar yin wato ko muna kan agarin gidauniya ta taimakon marayu a watan babbar sallah, kamar da muka yi a ƙaramar sallah da wato ko watan azumi, yanzu ma muna yi a watan Ramadan. Kamar yadda muka sanar, yau kwana 3 kenan da fara sanar da mutane wannan gidauniya, cikin taimakon Allah a yanzu mun samu kuɗi sama da naira 200,000 wanda mutane suka turo a cikin asusu domin taimakawa marayu. Ga wanda yake so shi ma ya ba da nasa tallafin domin ciyar da marayu da taimaka musu su yi farin ciki a watan babbar sallah kamar yadda kowa yake farin ciki, yana iya sakawa a wannan asusun kamar yadda yake a rubuce. Asusu na farko shine Jaiz Bank, lambobin a sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne 000 43 23 691. Asusu na biyu shine First Bank, shi ma ga lambobin sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka 2019 25 44 12. Ga sunan dai a rubuce ga wanda yake so zai tallafa marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da ni da ku mu yi tarayya a cikin ladan, ya kyautata niyoyinmu, ya sa domin sa muke yi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Wannan bawan Allah wanda aka ce darakta ne na fina-finan Hausa mai suna Nura Mustapha. Na ga mutane a yanar gizo suna ta rubuce-rubuce a kansa, haka 'yan jaridu suna ta zantawa da wasu daga cikin wato ko makusantansa da masu kallon su a cikin fina-finai. Ya samu kyakkyawar shaida, mafi girman shaidar da ya samu shine shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce hatta a cikin fim yana nuna tsananin kularsa da addini, sannan kuma yana yawan ambatan san manzo sallallahu alaihi wasallam. A cewar waɗanda ke biye da shi, hoto na ƙarshe da ya ɗora a cikin shafin sama, limamin ɗaya daga cikin limaman harabin Makka ne yana karatun Alƙur'ani mai girma, wala Allah yana karanta wannan ayar, domin an ce min aya ce da take magana akan san annabi wa koyi wa annabi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Na ci karo da wani wato ko hoto a cikin shafinsa inda aka yi screenshot na wata magana da ya taɓa yi bayan ya sanya hotonsa, kamar da kuke gani a jikin wannan hoto. Ya yi wannan rubutu a ranar 3 ga watan Disamba shekara ta 2019, yake cewa babu abin da ya fi min daɗi sai idan na tuna idan na mutu zan haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Waɗannan kalaman da ya yi babu shakka suna nuni da cewa shi ɗin masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, kuma yana da wani ɓangare na kaso na ilimi na addini, domin da ya faɗi hakan yake cewa babu abin da yake masa daɗi sama da in ya tuna zai zauna da manzon Allah aljanna, sai ya ƙara da lafazin insha Allah. Saboda in yayi shiru bai sa insha Allah ba, zai zama da cewa kenan kamar ya san gaibu ko kuma an sanar da shi. Amma da ya ce insha Allah ya korewa kansa waccan tuhumar ta, ya nuna cewa kenan fata ne yake yi, wanda hakan shi ke nuni da cewa eh tabbas mutumin yana da wani kaso na ilimin addini. To kamar yadda muka faɗa muku a baya, wannan bawan Allah ya samu yabon mutane sosai. Bari in sanya muku wata zantawa da aka yi da ainihin wato ko shi, ko kuma in ce wani rahoto da DW suka haɗa game da shi wannan bawan Allah, wanda a ciki za ku ji yadda aka siffanta shi da san addini da yadda yake shirya fina-finansa a bisa bigire na addinin musulunci.
Waye matashi ne wanda tun halin ƙuruciyarsa yake da burin yaɗa kyawawan halayen musulunci da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cimma burinsa na cusa waɗannan kyawawan halaye a zukatan mafi yawan 'yan kallo. Nasarar Nura Mustapha a wannan buri nasa dai bata zo da mamaki ba, saboda addu'o'i da yake samu da kuma kyakkyawar niyyar da ya sa gaba. Amma duk da haka, karɓar saƙon a wajen 'yan kallo shi ke sa shi tunanin shi ne ko Nuran da yunƙurinsa na farko bai samu shiga ba.
Eh, labarin yana so isar da saƙonni ne da yawa. Farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana. To daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako saƙonni Ta yadda mutum zai rayu, yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a sakonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi, da kuma yadda zai tsaya akan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu dama ita muka gada tun a gidajen mu, da kuma sauran abubuwa na ilimai waɗanda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamantakewa na rayuwa.
Isar da saƙo musamman wanda ya shafi addini da kamar wuya, saboda shi jigon fim an fi asasa shi ne kan nishaɗi kaɗai. To amma tunda an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, wani malami ne ya ƙarfafi gwiwar Nura ga wannan aiki nasa na alheri da ya sa gaba.
Shi ai fim kamar kwalaba yake, idan ka ga dama za ka iya zuba masa rubutu, idan ka ga dama za ka iya zuba masa giya, in ka ga dama za ka iya zuba masa zuma. To idan ka ɗauko yanzu fim ɗin Izzar So, to kaga da rubutu da zuma aka zuba masa.
Miliyoyin mutane suna kallon wannan shiri kuma suna tura saƙonni waɗanda su ne ma'aunin karɓar da 'yan kallon ke masa.
Wallahi tallahi akwai wasu a lokacin tun farko farkon ma kafin shirin ya nisa, a irin kawai dan dai ba zan iya zuba ruwa a ƙasan sha ba ne. Akwai wanda ya taɓa sun turo da saƙonni cewa da suna yin wani abu mara kyau, amma ta dalilin kallon shirin Izzar So sun daina. Akwai wanda ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, amma ta dalilin shirin fim ɗin Izzar So ya daina satar kuɗi.
Wasu 'yan kallo sun bayyana ra'ayoyinsu wanda sun zo ɗaya da ra'ayoyin da Nura Mustapha ke samun saƙonninsu a koyaushe.
Ina gani sosai don baya wuce ni gaskiya, duk sati ina kalla.
Akwai darasi da zaki ce kin kwaikwaya?
Gaskiya sosai ma, kamar na ɗauki darasi a Izzar So sosai.
Kamar wanne da wanne kenan a darasi?
Kamar irin gaskiya, riƙon amana, tausayi da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya duba da abubuwan da nake gani a wannan shiri na Izzar So yakan nunar da cewa idan mutum ya riko da amana da gaskiya zai cimma nasara a rayuwarsa. Bisa ga duba ga shi jarumin Izzar So ɗin ya yi riko da gaskiya da aiki cikin amana, shi yasa ake ta mai bita da ƙulli wanda kuma nasara yake.
Haka fa, ai shi nagari son kowa ne, shi kuwa mugu sai mai shi.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Nura Mustapha, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Babu shakka soyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri da kuma nuna kishinsa ga addini abu ne da bai kamata a shiru a kai ba. Kamar yadda idan aka samu wani a cikin su yayi abin da ba mai kyau ba ne, ake fitowa a nuna mutane rashin kyauta wasu. To idan aka samu wani kuma mai addini mai kyautatawa, in wani alkhairi nasa ya bayyana, yana da matuƙar muhimmanci a kwadaitar da mutane, hatta su yan fim din, akan su yi koyi da shi irin wannan bawan Allah. Abu na farko, za mu ga cewa ya samu yabo na cewa mutum ne mai son addini, mutum ne mai tsananin nuna soyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma haka ainihin hotunan da aka sanya daga shafinsa suka nuna. Musamman idan muka duba wannan hoto da na sanya muku a yanzu, za mu ga ya ɗauko hoto ɗauke da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yake nuni da cewa insha Allahu abin da ke cikin wato ko zuciyarsa kenan. Haka kuma ma idan muka duba fina-finan da ya shirya wanda suke cewa Izzar So, kamar yadda masu kallo suka faɗa, an gina shi akan nuna tsananin wato ko tasirin addinin musulunci. Ko a baya ina ji na yi magana akan wannan a wata zantawa da aka yi da ɗaya abokin aikin nasa mai suna Lawan Ahmad, inda yake nuna cewa abin da yasa ya ɗauki wannan gabara ta yin wannan fim na ya ga ya saka tasirin addini a ciki, saboda ya ga abokan zaman mu 'yan kudancin Najeriya duk fim ɗin da za su yi sai sun nuna addinin su ne a gaba, sabanin mu da nan za ka galibi ba wannan ne damuwar 'yan fina-finan Hausa ba. Ba shakka wannan abun ayaba ne, duk da yake a wajen mu ina faɗi ina kuma maimaita, ba zan daina maimaitawa ba, fim bai halatta ba. Domin idan muka duba hatta abin da shi marigayi ya faɗa na cewa fim kamar kwalba ne, abin da aka zuba shine kawai zai hukunci ga wannan abin mai kyau ne ko ba mai kyau. Ba shakka wannan maganar abar dubawa ce, domin za mu ga cewa hatta a wajen waɗanda suke cewa fim ya halatta suna sanya wasu sharuɗa waɗanda ba a kiyaye su a wasan Hausa, shine kada a cakuɗa maza da mata, kada a yi rawa da kiɗa, kada a yi kaza, kada a yi kaza. To fina-finan Hausa kuma ba su kuɓuta daga waɗannan abubuwan ba. Da irin wannan ne za mu ce hatta a wajen masu halattawa ma iya cewa fina-finan Hausa ko me aka zuba a ciki suna nan akan haramcin su, domin ba a kiyaye irin ƙa'idojin da waɗanda suke halattawa ma suka ainihin zo da su. Balle kuma idan muka koma ga fatawar mafi yawan malamai, wanda ita ce fatawa mafi inganci, fina-finai ba su halatta ba. Wannan ita ce magana mafi inganci ta kowace fuska, fina-finai ba su halatta ba irin waɗannan waɗanda ake yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To kamar yadda muka ambata, akwai wani abin lura a cikin mutuwar wannan bawan Allah in mun kwatanta da mutuwar TikTok a jiya.
Idan muka duba za mu ga cewa 'yar TikTok ta rasu, mun ga kuma yadda kowa ke yawo da maganganunta. Ake ta magana a kanta. Wasu suna cewa kamar yadda na kawo muku rubutun data salafi, wasu suna cewa 'yan rawa ce, mai rawar iskanci ce, mai rawar batsa ce. Mafi yawan masu faɗi za ka samu ba mutane ne waɗanda suke ake zaton za su yi mata ƙarya ba, mutane ne kamammu. Waɗanda kuma za su zo suna kore hakan za ka tarar mutane ne galibi marasa kamala. Sannan abin da muka kawo a jiya na shafe shafinta, shafe bidiyoyinta dalili ne akan cewa an san bata bar alkhairi ba. Sai bidiyo ɗaya tal wanda aka ga an sanya tana bin muryar karatun Sheikh Abdulrahman Sudais. To amma idan muka duba mutuwar wannan bawan Allah mai suna Malam Nura Mustapha, wato Nura Mustapha waye, za mu ga cewa bayan yabo da ya samu ga al'umma har yanzu ba mu ga wani abu da aka shafe daga cikin abubuwan da ya haɗa ba. Har yanzu ba wani ya kawo wani abu ba an ce an shafe waɗannan abubuwa ko a Facebook ko a TikTok. Saboda me? Abubuwan da ya bari ma iya cewa a wajen shi da wajen waɗanda suke tare da shi da ma wajen mafi yawan mutane ba abubuwa ne waɗanda za su zame masa matsala bayan mutuwa ba, ba kuma abubuwa ne da za a fito da su a matsayin ababen kunya ba saɓanin waccan. Duk da yake in mun koma ta mahanga ta addini, su kansu fina-finan waɗanda ya aikata sai dai a nema masa gafara, domin mun ce fina-finai ba su halatta ba. Muna nema masa gafara akan kuskure da ya yi, muna roƙon Allah ya yafe masa kamar da muke roƙon mu ma Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. To kaga kenan idan muka auna abin za mu gane mutane za su yi wa ɗan adam hukunci galibi da abin da yake halayyarsa ne. Ko da mutane sun so su yi ƙarya, domin kun san ana so ana ganin kamar za a yi wa Allah wayo. Haka wasu suke gani kamar za su yi wa Allah wayo. Mutum ya gama sheƙe a yassa, daga zarar ya kwanta ya mutu sai ƴan uwansa da masoya sai a ta yabansa, saboda sun ji an ce akwai hadisin da aka wuce da gawa annabi ya ji ana yabanta ya ce ta wajaba, wata aka wuce da ita ana aibanta ta annabi ya ce ta wajaba, aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan na farkon aljanna ta wajaba a gare shi tunda mutane sun yabar, wannan nabiyin wuta ta wajaba a gare shi tunda mutane sun soke shi. A zatan su abin yana komawa ne ga abin da mutane suka faɗi, ba su san cewa abin yana komawa ne ga abin da yake rubuce a wajen Allah ba. Annabi ya faɗi wancan ne don yin ishara da cewa me, wato ko az-zawahir
Unwanu sara'ir.
galibi abin da yake a bayyane kan zama kamar wata alama ce ta abin da yake a ɓoye. Bari in ba ku misali. Na yi imani cewa duk ranar da ba fata muke ba Allah ya kaddara cewa ɗaya daga cikin malamai kamar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya rasu, mutane za su shaide shi akan cewa malami ne mai tsoron Allah, mai karatun Alƙur'ani, mai wa'azi, mai nasiha, ya damu da lamarin al'umma. Wannan abin da aka masa shaida a aikace haka ɗin ne, mai karantarwan ne, mai nasihan ne, ya damu da lamarin al'umma, na'am haka yake. To irin wannan shine abin da annabi yake nufi ta waje ba. Haka wanda mutane suka yi masa muguwar shaida, maƙaryaci ne, mazinaci ne, kuma ya zama ba ƙazafi aka yi masa ba, wannan wuta ta waje ba a kansa. Allahumma illa sai dai idan wannan mutumin ya tuba ne kafin ya mutu. To idan mun fahimci wannan za mu gane, don mutumin da bai rayu akan ayyukan da'a ba, sai da ya mutu kuka yi ta yabansa, to kuna aikin banza ne, domin kamar ƙarya kuke, kamar shaidar zurce kuke yi. Amma ya zama yana da wasu hasanat, wasu ayyukan alkhairi da su ne za ku riƙa siffanta shi, kamar dai shi wannan bawan Allah da ake siffanta shi da san manzo sallallahu alaihi wasallama da kishin addini, kamar da muka ga yanayin waccan zantawa da aka yi da shi da wancan rahoto da wato manema labarai suka haɗa. To da wannan ne za mu gane cewa duk abin da ka aikata shine zai biyo baya. In ka shuka alkhairi shi zaka girba, in ka shuka sharri shi zaka girba. Da haka ita ma waccan da ta rasu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mata kusakuranta, isa aljanna ita ce makomarta. Shi ma kuma Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Gaba ɗaya muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani, ya yafe mana zunubanmu, ya kare mu daga fitintunin zamani.